Min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Wato siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallam tun daga kabbara har ya zuwa sallama kamar kana ganin ta da ido. Da can mun karanta wannan littafi a farko farkon buɗe wannan masallaci, to amma kuma saboda yanayin masu halartar darasin yanzu kila ba su ne waɗancan ba, muka ga buƙata na tilasta mu da mu sake maimaita shi, don saboda a cikin rukunan musulunci bayan kalmar shahada sallah ita ce mafi girman rukuni, kuma ita ce mafi girman abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mutane a aikace ba a baki ba kadai. To da haka sau da dama za ga al'ummar musulmi maza da mata suna kurakurai da dama a cikin sallar su. Wannan ta samu ga buƙata ta kama na musaki mai ta wannan littafi, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Mawallafin wannan littafi shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Da can mun taɓa yin magana a kansa a lokacin da za mu karanta littafin Ahkamul Jana'iz. Wannan baya hana a yau tunda kuma za mu sake maimaita littafinsa ko mu sake yin magana a kansa. Magana a kansa na karkasa ta kamar haka. Kashin farko, ƙasar haihuwarsa. Ƙasar haihuwar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ita ce ƙasar Albania, wanda tana cikin jerin ƙasashen kudu maso gabas na Turai, tana tsakanin ƙasar Greek da ƙasar Yugoslavia. Ƙasar Albania ƙaramar ƙasa ce, kuma ƙasa ce mai yawan duwatsu, ƙasa ce mai yawan koguna da fadamu a cikinta, ga kuma daji mai yawan gaske. Wannan ta sa ƙasar take da jari mai girman gaske ta fuskar katako. Kafital ɗin ƙasar shine garin Tirana. Adadin mutanen ƙasar miliyan 2 ne kacal, kuma 88 cikin 100 ɗinsu duk musulmi ne. Kashi 20 ne ragowa suka zanto Kirista da kuma waɗansu arna da kuma Yahudu. Ɗarikun Kirista guda biyu ne suka fi yawa a ƙasar, Catholic da kuma wannan Laraba suna kiranta Orthodox, ban san sunanta ba kenan da Turanci. Ƙasar tana da ƙabilu masu yawan gaske, duk da cewa adadin mutanen ba su da yawa. Daga cikin ƙabilun akwai Turkawa, akwai Sabiyawa, akwai yaren Rumawa, akwai yaren mutanen Bulgaria da yaren Girkawa, sannan kuma akwai Yahudawa, duk da cewa adadin su kaɗan ne. Wannan ƙasa ta Albania ta fara shinshinan ƙanshin musulunci tun a shekara ta 789 bayan hijira. 789, a lokacin ɗaya daga cikin sarakunan daular musulunci ta Usmaniya, Murad, Sultanu Murad al-Awwal, wanda shine mutum na farko da ya fara tunanin kai farmaki da yada musulunci a wannan yanki na ƙasar Albania a yau. Mutanen Albania sun yarda da musulunci a matsayin wani addini, sun yarda da daular musulunci, su kaskantar da kansu gare ta duk da ba su karɓi musulunci ba, amma sun yarda da daular Usmaniya a shekara ta 827 bayan hijira. Sannan daga bayan musulmi suka kutsa kai suka shigar da musulunci cikin ƙasar a shekara ta 882. Wancan da 27, 827 farkon lokacin da suka yarda da cewa akwai daular musulunci, amma buɗe ƙasar 882 bayan hijira. Ya kasance ko ina musulunci ya shiga in banda wani ɗan saƙo. An kammala buɗe ƙasar a shekara ta 979 bayan hijira. Mutanen Albania sun miƙa wuya ga musulunci, kuma sun shahara a cikin gawartattun sojojin da aka yi a daular Usmaniya ta Turkawa, daular musulunci, musamman 'yan kabilan Arnaut. Sannan sun samu waɗansu mukamai a cikin daular musulunci ta Turkawa, domin Muhammad Ali Basha, wanda aka sa shi gwamna a Misra lokacin daular Turkawa, asalinsa ɗan Albania ne. Bayan makida da daular Usmaniya ta gama da ita da kutun gwilar Turawa, wannan ta sa daular ta yi ta karyewa ɗaya bayan ɗaya, kowace ƙasa tana ɓallewa ta nemi gashin kanta. A irin wannan ɓalle-ɓallen ne da kowace ƙasa take, Albania yau ta nemi cin gashin kanta a shekara ta 1339 hijira, shekara 1912, 1912 wato miladiya, a sakamakon wani taro da aka yi a garin Palona. Daga nan gurin aka je aka sake yin wani taro a birnin London, wanda Turawa suka tabbatarwa da Albania ƙasa ce mai cin gashin kanta, ba ruwanta da daular Usmaniya ta musulunci, wato ta ɓalle. Wannan ɓallewa Albania ba ta samu zaman lafiya ba, ta samu tashin tashina da rigingimu na siyasa, wanda daga ƙarshe manya-manyan Turawa ƙasashen mulkin mallaka, Ingila da Faransa da Belgium da Holland da ƙasar Rome, suka sake haɗa baki cewa ya dai kamata su kasance na Albania, kowa ya ɗauki rabansa. To amma sai ƙasar Rome ta karya wannan alkawali da aka yi a ɗakin taro, ta fito ta riga su, ta ce ita ba ta yadda ba da aka tantana Albania a yi mata mulkin mallaka, a ƙyale ta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Kuma ta zanto ita ce ƙasar Turai ta farko da ta fara cewa ta yarda da ƙasan Albania a matsayin ƙasa, kuma ba ta yarda a yi mata mulkin mallaka ba. Wannan ya faru a shekarar 1917, wanda ya dace da shekara ta 1336 kenan bayan hijira. Shugaban farko da aka samu shine Ahmad Zogo. Amma bayan an naɗa shi a matsayin shugaba wanda zai iya samun canji daga lokaci zuwa lokaci, da ya samu waɗansu 'yan shekaru kawai sai ce shi ya zama sarki, zai mulkin mulukiya, wanda sai dai 'ya'yansa su gaje shi, kuma ba za a masa ko ba za a canja shi ba, ko a ce za a yi zaɓe, sai dai in ya mutu a gaje shi. Ya bayar da wannan sanarwa a shekarar 1925, 1925 miladiya. Amma abin mamaki, Ahmad Zogo duk da cewa musulmi ne, ya yi ƙoƙari wajen fuskantar da ƙasar alƙibla ta zanto Turai. Shine farkon wanda ya fara wajabta mata su cire hijabi. Shine farkon wanda ya ce gaba ɗaya mutanen Albania su koma sanya shirt, su yi zanzaro, su sa belt, ba kamar yadda suke da jubba da doguwar riga irin wadda suka samu daga daular Usmaniyya ta Turkawa ba. A taƙaice dai yana ya ce dole a ƙirga ƙasar Albania cewa ƙasa ce ta Turai, ba ƙasa ce ta ƙasashen gabas ba, wato waɗanda suke ƙarƙashin daular Usmaniyya. Ya musguna wa mutane ƙwarai da gaske. Wannan dalilin yasa da dama daga cikin musulmai masu kishin kansu suka yi ta yin hijira zuwa ga waɗansu ƙasashen musulunci mafiya kusa da su. A taƙaice wannan shine ɗan takaitaccen tarihin ƙasar Albania, inda nan ne mahaifar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ana danganta shi na zuwa ga Albania. Lokacin da Ahmad Zogo yake shugaba, da wannan musgunawar da ya sa mutane suka rinka hijira, a daidai wannan lokacin ne mahaifin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shi ma yayi hijira. Amma shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani garin haihuwarsa shine babban birnin ƙasar Albania din. An haife shi kuma a shekara ta 1914, 1914. Family din su talakawa ne, abinda suka shahara da shi shine ilimi. Mahaifinsa ya yi karatu a abin da yake kamar matsayin wata irin kwalkwalin jami'a ko wata haya institute ta koyon ilimin shari'a da ke garin Astana a da, wanda shi ake kira yanzu Istanbul a ƙasar Taki. A can mahaifinsa yi karatun shari'a. Ko ma yasa Albania ya je samu Ahmad Zogo na ƙoƙarin mayar da ƙasar ta zanto mai bin tafarki na ba ruwanta da addini. Wannan ta sa mahaifin Sheikh Nasiruddin Albani ya kwashe iyalansa kararrab daga Albania ya yi hijira zuwa birnin Damascus ta ƙasar Syria. A wannan lokaci Sheikh Nasiruddin Albani yana yaro ƙarami, bai fi shekaru 9 zuwa 10 ba ko wani abu makamancin haka. Da ya zo Syria sai ya sa ɗansa Muhammad Nasiruddin Albani a makaranta ta firamare, makarantar da ake kira Madrasatul Isaf Al-Khairiyya, tana birnin Dimashqa. Da ya kammala karatun firamare sai ga baya da burin ya sa shi ya ci gaba da karatu na sakandare, saboda lalacewa da gurɓacewar ilimi na addini da Da kuma tasirantuwa da rayuwar Siriya ta yi da ƙasashen Turai. Shi kuma mahaifinsa baya so a canja ɗansa daga kan tarbiyyar addini, da haka ya ƙi sa shi ba, sai ya zo ya tsara masa timetable a gida, shi ya karantar da shi da kansa. Ya sa masa darussa akan abin da ya shafi karatun Qur'ani da tajwidinsa, ilimin sarfu, ilimin nahawu, ilimin fiqihu na mazhabar Hanafiya, dan babansa yana bin mazhabar Hanafiya ne. Baya ga nan, Nasiruddin Albani ya yi karatu a wajen waɗansu daga cikin abokanan mahaifinsa, kamar Sheikh Sa'id al-Burhani, wanda a wurin sa Nasiruddin Albani ya koyi galibin ilimin harshen Larabci, musamman balaga da sauransu. Daga nan gurin kuma ya fuskanci ilimin hadisi, har ya samu shaida daga babban malamin nan na garin Halab mai suna Raghib Tabbakh, babban malamin tarihi ne a zamaninsa. Daga nan gurin Sheikh Nasiruddin Albani ya ci gaba da karatunsa. Farkon lokacin da yana saurayi ya fi damuwa da littattafai na adab, musamman labarin yaƙe-yaƙe irin na su Antara ibn Shaddad da su Saifuddin, wato Saif ibn Ziyazan, da sauran dai littattafai wanda suke kunshe da labarin yaƙe-yaƙe. Wannan shi ya fi damuwa da shi a samartakarsa. Sannan ya zo ya zama ƙwararre wajen karatun Nobel na Larabci, musamman yana sha'awar kissoshi irin na labarin 'yan sanda. Sannan daga baya ya rinka jin kansa yana karkata zuwa ga kan karanta tarihi. Wata rana ya zo wurin wani kantin da ake sayar da littattafai, sai ya samu wata mujalla ta Larabci mai suna Mujallatul Manar, wadda Muhammad Rashid Rida a ƙasar Misra yake rubutawa. Sai ya ga Muhammad Rashid Rida a wannan lokaci a cikin wani article da ya rubuta cikin wannan mujalla yana magana a kan littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali, tare da takharij ɗin da aka yi wa a hadisinsa, hadisan da ke cikin wanda Zainuddin Al-Iraqi yayi, wanda Zainuddin Al-Iraqi ya ɗauki littafin Ghazali ya bi dukkan hadisan da ya kawo tun daga farko har ƙarshe, ya bayyana matsayin kowane hadisi, sahihi ya ce sahihi, da'ifi ya ce da'ifi, mawdu'i ya ce mawdu'i, da hujja ba da ka ba. To sai Nasiruddin Albani ya ga yadda Rashid Rida yake koda wannan littafin, sai abin ya bashi mamaki. Ya ga waɗansu hadisai da ya shaji ana ta faɗa ana karantawa, amma an ce mawdu'i ne, wannan a ce ƙarya ne, wannan a ce bai tabbata ba. Yace shine tarihin farko a rayuwarsa da ya taɓa ganin an kalubalanci hadisi wanda yake mai rauni a ce mai rauni ne. Wannan ta sa abin ya ja hankalinsa, ya yi ƙoƙarin bin wannan mujallar yau da gobe don ya ga ci gaban wannan article ɗin da aka rubuta. Daga ƙarshe ya nemi shi wannan littafin na takharijin da aka yi wa Ihya Ulumuddin wanda Zainuddin al-Iraqi yayi. Ƙarshe sai ga farashin littafin ba zai iya sayan sa ba, sai ya hayarsa, haya na littafin yayi, ya je ya samu mai littafin ya ce a bashi haya tsawon adadin kwanaki kaza ko wata kaza bisa ga kuɗi kaza, in ya gama karanta ya dawo da shi. Da ya karɓa sai ya je gaba ɗaya ya rubuce shi da hannun shi, ba photostat ba, rubuce shi gaba ɗaya da hannunsa. Yace rubutun nan da yayi shine tsoma kafarsa ta farko cikin ilimin hadisi. Ubangiji ya ji ya sanya masa albarka cikin lokacinsa da kuma bincikensa na ilimi. Wani marubuci mai suna Muhammad al-Majzub, wanda tsohon lattara ne a jami'ar musulunci ta Madina, ya yi littafi mai suna Ulama wa Mufakkirun Araftuhum, wato gawurtattun malamai da kuma intellectual da na san su a rayuwata. A ciki ya zano Sheikh Nasiruddin Albani. To yayi bayanin cewa da Nasiruddin Albani ya bani labarin wannan littafin da ya kwafa da hannu dan ganin kwakwaf, sai da nace ya nuna min shi, har yau yana nan cikin library ɗinsa. Yace na je na gan shi, katon littafi shum juz'i mujalladi manya-manya guda uku manya-manya, kowane ɗaya daga cikinsu yana da shafi, wato idan ka haɗa suka gaba ɗaya shafin ya fi shafi 12,000. Wani wurin ka ga rubutu da jan biro, wani wurin da bakin biro, saboda ana fama da talauci, karatu sai da wahala dama.
Kuɗin biron ma babu sosai, wani wurin da jan biro, wani haka ne. Sannan Albani ya ce duk lokacin da aka zo kan hadisi aka inganta shi, idan na gaban san ma'anar shi ba, sai in koma littattafan da suke magana akan sharhin mufradatul hadis, kamar su Garibul Hadis, an-Nihaya fi Garibul Hadis na Ibn Asir, in bi ɗaiɗaikun kalmomi in ga fassarar su a Larabci, sannan in koma sharhin hadisin cikin littattafan da suka yi sharhin sa. Wato dai galibin ilimin sa juhud ne shaksi, wato da kansa kawai tsaye karatu ƙarfi da yaji, bayan ya samu cikakken jarin harshen Larabcin da zai iya karanta kalmomin ya fa'idanta. Wannan shine inda ya fara tsoma kafarsa. Daga baya ya ga cewa labirari din mahaifinsa ba za ta gamsar da shi ba wajen bincike na ilimin hadisi, tunda galibin abin da ke cikin labirari din mahaifinsa littattafan mazhabar Hanafiya ne. To sai je babban labirarin nan ta Dimashqa mai suna Al-Maktabatu Zahiriya, wata taska ce ta littattafai wadda aka kafa ta a shekara ta 1296 bayan hijira, wadda ta ƙunshi littattafai masu tarin yawan gaske a fannonin ilimi daban-daban. A wannan labirarin yake zuwa yi ne, sana'arsa shine gyaran agogo. Idan ya gyaran agogo na 'yan kwanaki 4, 5, ya dan samu kuɗin da zai sati yana ci, sai ya tare a labirari, sai kuɗin sun ƙare ya sake fita. Haka ya ta yi. Daga ƙarshe dai a labirarin nan sai da aka bashi makullai na musamman nashi, wanda baya da lokacin shiga, shi ba ruwan shi da lokacin tashi ko lokacin budewa. Ya zanto zaman sa na dindindin a labirari. In muka ce za mu bi wannan diddigin abin, abin zai ɗauke mu da tsawo. Sheikh Nasiruddin Albani ta hanyar haka ya fara neman ilimin sa, har Ubangiji ya arzuta shi da ilimi mai tarin yawa. Kuma ya haɗa ilimi da da'awa, saboda tare suke tafiya da juna. Ba an ilimi a taskance shi, dole sai an yi ilimi kuma an haɗa da da'awa, an haɗa da aiki da abin da ake karantawa. Wannan ta sa ya sha wahala ƙwarai da gaske. Ita kuma da'awa tana da manufarta. Manufarta shine kiran mutane zuwa ga bin Allah, ba kiransu zuwa ga abin da suke so ba, ba kuma ka kira su zuwa ga kai karan kanka ba, a'a, ka kiraye su zuwa ga abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce. Wanda ga ɗabi'a dole ka yi faɗa kenan da soye-soyen zukatan mutane. A sakamakon haka wannan zai gadar ma ƙiyayyarsu, to dole ka jure. Daidai lokacin da yake neman ilimi, daidai lokacin kuma ya rinka sa lokaci yana karantarwa. Daga cikin shahararrun littattafan da ya karantar da su daga farkon sa har ƙarshen su, kaɗan daga cikin su akwai Ar-Rawdatun Nadiyya, littafi na fiqh na Sadiq Hassan Khan, wani babban malami a Pakistan. Akwai Minhajul Islam fil Hukmi na Muhammad Asad. Akwai Usulul Fiqh na Abdul Wahhab Khallaf. Akwai Mustalah Tarikh na Asad Rustum. Akwai Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq. Akwai Al-Halal wal Haram na Yusuf al-Qaradawi. Akwai At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri. Akwai Fathul Majid sharh Kitab at-Tauhid na Abdurrahman bin Hassan Ali Sheikh. Akwai Al-Ba'is al-Hasis sharh Ikhtisari Ulum al-Hadith na Ahmad Shakir. Akwai Riyadus Salihin na Imam an-Nawawi. Akwai Al-Ilmam fi Ahadith al-Ahkam na Ibn Daqiq al-Eid. Akwai Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari. Waɗannan duk littattafai ne wanda ya sa su ya karantar da ɗalibai daga farkon su har ƙarshen su. Kuma ko ina aka zo yana da ta cewa ba wai kawai ya sallama ba ne abin da mai littafin ya ce ya bi shi. In mai littafin ya kawo hadisi da sai ce to wannan hadisin da'ifi ne, in ya kawo mai kyau kuma ya ce wannan hadisin sahihi ne, ga kuma waɗanda suka ruwaito shi. Da haka ilimi ya rinka tafiya. Akwai lokaci da ya ware yana karantar da mata littafin Al-Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari. Sannan ya karantar da littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafata Ashab al-Jahim na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Rubuce-rubucen da ya yi da dama da da'awarsa da karantarwarsa, wannan ta sa labarin sa ya yaɗu a sasanni daban-daban har ya kawo ƙasar Saudiya daidai lokacin da an buɗe jami'ar musulunci ta Madina. Shugabanta na farko Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh shine shugaba a wannan lokacin. Lokacin su Sheikh bin Baz suna malamai. A wannan lokacin aka gayyaci Sheikh Nasiruddin Albani dan ya zo ya ci gaba da karantarwa a nan, ya karantar da hadisi da ilmomin da suke da alaka da shi. Ya ɗauki shekaru kamar 3 ko abin da ya fi haka yana karantarwa. Ya gamu da matsaloli tsakanin shi da malamai yan uwansa, waɗansu dan ya saba musu ta fuskar fatawa, waɗansu kuma dan hasada. Wannan ta sa suka haɗa shi da hukumomin tsaro. Daga ƙarshe da aka ba shi biza ta zuwa hutu ya je ya dawo, sai aka ba shi biza ta fita ba dawowa.
Ba wai hukumar jami'a ce tace ta kore shi ba, gwamnati ce ta so ta kore shi ba tare da hukuma ta yi magana ba, kawai sai ta da kai da immigration. A maimakon a baka entry visa, sai aka ba shi visa wanda suke cewa khuruj nihai, in ka fita ka fita kenan, ba dawowa. Kuma ka rasa wanda zaka tambaya dalilin mai kai, saboda akwai fatawoyin shi da dama da suke sabawa manufofin gwamnatoci. Ya sadu da malamai daban-daban, shahararrun malamai irin su Hamid al-Fiqi, shugaban Jama'atu Ansarus Sunna al-Muhammadiyya na Misra, irin su Ahmad Shakir, babban malamin hadisin nan na Misra. Kuma yayi zama daban-daban shi da shi, taron ƙara juna ilimi na tsakanin su su biyu, kamar yadda hada da Sheikh Abdulrazak Hamza, kamar yadda ya hada da Taqiyuddin al-Hilali, wanda ake wa lakabi Nasir Sunna wa Kami'ul Biɗa. Ya haɗu da manya-manyan malamai, ya fa'idantu da su, sun fa'idantu da shi. Yana da alaƙa mai girman gaske tsakaninsa da Sheikh Abdulaziz bin Baz. Ya wallafa littattafai masu tarin yawan gaske, bayan tahqiqat da yayi, kuma bayan kuma rudud. Daga cikin littattafansa akwai shahararrun littattafan nan guda biyu, Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu'a da kuma Silsilatul Ahadith as-Sahiha. Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa ya keɓance wannan littafi ne don tara hadisai wanda suka yaɗu, da'ifai ko ma na ƙarya, a bakunan mutane, don faɗakar da al'umma haɗarin da ke cikin su. Sai da ya tara hadisi ɗaiɗai har 10,000 tsakanin da'ifi da maudu'i. A yanzu juzu'i 5 ne ya fito a cikin littafin, kowane juzu'i yana kunshe da hadisi 500. Sauran ba a kammala buga su ba. Sannan ya zo ya silsilatul ahadith sahiha, ya tara hadisai ingantattu wanda waɗansu ingancin su ma sai an leƙa littattafai masu yawan gaske, tunda ba Bukhari ko Muslim suka ruwaito su ba, ba ma sa cikin kutubu sitta. Su ma nan ya tara hadisai 10,000 sahihai garau, wanda kawai aiki suke jira kai da su. Su kuma wannan an buga juzu'i guda shida, kowane juzu'i yana kunshe da 500, 3,000 kenan suka fito, saura 7,000 ba su fito ba saboda baya da kuɗin bugawa. Kaga waɗannan manya-manyan littattafai ne. Ga kuma littafin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil, juz'i 8 ne, har abin nan ɗinsa, faharis ɗinsa ya zama juz'i 9. Akwai littafin Manarus Sabil wanda aka yi akan mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ake lakabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Yace Imam Ahmad yana da haƙƙi a kaina in zaɓi wani littafin fiqh cikin mazhabarsa wanda ya fi kusa da sunna, in yi bayanin hadisan da ke ciki. Da ka yi littafin Irwa'ul Ghalil, kuma yana cikin littattafan da yake ji da su, saboda gaskiya ya baza ilimi a cikinsa mai tarin yawan gaske. Juz'i 9. Bayan ɗaiɗaikun littattafai irin su Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Ahkamul Jana'iz da sauransu. Sannan ga takharijat ko tahqiqat. Tahqiq, a samu wani littafi da magabaci ya wallafa a da, a zo a fito da shi a yi masa bugon zamani, a bi diddigin tarihin rubutun littafin da waɗanda suke da kwafi ɗin littafin cikin ɗaliban da suka yi ko ɗalibai ko wanda suka yi zamani na malamai da mai littafin, a bi dukkan kwafi ɗin littafin a tattara, a gane hakikanin abin da mai littafin ya rubuta, dan a zo a buga shi a zamanance kuma a yi bayanin hadisan da ke ciki. Wannan ya yi wa littattafai masu yawa irin wannan aikin, musamman littattafan Shekul Islam Ibn Taymiyyah da littattafan kuma waɗansu malaman daban-daban, musamman littattafan hadisi da littattafan aqida da waɗansu daga cikin littattafan fiqhul muqaran. A gaskiya wani lokacin idan ka ɗauki irin wannan tahqiqat din, zai ga littafi biyu ne a haɗe, dan zai yi muqaddima wanda muqaddimar kanta ta isa ta zama littafi saboda ilimin da ya tara a ciki, kamar littafin Al-Ayatul Bayyinat fi Adami Sama'il Amwat inda al-Hanafiyyah Sadat na Imam al-Alusi. To muqaddimar da Sheikh Nasiruddin Albani ya masa ita kanta littafi ce mai zaman kanta, mai daɗin karantawa. Kuma galibi littattafan Sheikh Nasiruddin Albani za ka ga da zafi wajen usulubinsa. To wannan ta sa hatta masoyansa da dama sun yi ta rubuta masa takarda, waɗansu su yi masa telefon, waɗansu su sadu da shi a baki, cewa ka faye zafi akan wanda ya saba maka. Ya kare kansa a cikin sabon bugun da aka yi wa Silsilatul Ahadithu Da'ifa.
Yace zafin da nake ba da gangan nake yi ba, ba kuma dan san rai nake ba, mutanen da nake wa zafi iri biyu ne. Yace in ma dan bid'a wanda kiri-kiri yake so ya bice hasken sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan ba wani magana in bi shi a hankali, matakar yayi rubutu yayi tallar bid'a to sai mun yi rubutu mun yi tallar sunna, ko mun sai mun kasa sa masa harshe. Yace wannan abin da ya dace a masa kenan. Yace na biyu ka iya samun Ahlus sunna kuma na yi masa zafi. Yace to idan Ahlus sunna ra'ayin mazhaba ko ra'ayinsa kawai yasa ya zo yawa sunnar Annabi tawili, ya ce to sai in manta da dangantaka ta da shi in tuna dangantaka ta da Annabi. Yace duk girman sa in na kwatanta shi da Annabi sai in manta girman sa, da haka sai in yi masa zafi ba tare ma da na san zafi ne ba. Da wannan bayani Sheikh Nasiruddin Albani ya kare kansa. Amma Allah hakika yana da abin da ake kira al-insaf. Al-insaf shine adalci. Abin da ake nufi da adalci ko tabbatar da gaskiya ga dukkan wanda yake mai ita, ko da ya saba maka ta fuskar janibi na aqida. Tabbatar da ƙarya ga wanda yake mai ita ko da yana tare da kai akan bin tsarin Ahlus sunna wal jama'a. To yana da wannan. Dan galibin abokanan rigimansa da suka yi rubuce-rubuce za ga so in sun yi rubuce zagi suke a cikin littafansu, amma shi baya zagi, sai dai ya ba da references kuma ya buɗe musu wuta shi ma yadda yake so, amma duk su yi zage-zagen su su yi ƙarya, shi ba zai musu ƙarya ba. Duk abin da zai faɗa sai ya ɗauko a littafin su da bugo na nawa, shafi na nawa, juz'i na nawa, ya ce ga abin da suka ce, sannan kuma ya ce to kuma ga ansa ta game da abin da suka ce. Musamman manya-manyan abokanansa irin su Sheikh Al-Ghumari na ƙasar Morocco, waɗansu malaman hadisi ne, family ne guda wajen so uku, duk kowanne ga wataccen malamin hadisi ne, an kuma sai kasance duk sufaye ne. Saboda haka suka fi tallar sufanci a cikin hadisi, suka mayar da ilimin hadisi ya zanto mai hidima ga sufanci kawai. To wannan Albani ya sun yi ɗauki ba daɗi da shi. Haka ire-iren su Muhammad bin Ali Sabuni mai littafin Safwatut Tafasir, shi kuma ka san ba ash'are ne na fitar hankali, wanda ke tawilin ayatul sifat, ga kuma ta kalidanci ta fuskar fiqhu. Wannan ta sa ya rinka yin maganganu masu marasa daɗi ga Sheikh Nasiruddin Albani. Amma shi Nasiruddin Albani shi ma ya dan mayar masa da martani cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Shi Sabuni ya kawo wani littafi, ya kawo wani hadisi a cikin littafinsa, sai ya sauka kasa zai ba da reference, sai ce unzur lisan al-arab ibn Manzur al-Ifriqi. Lisan al-arab ɗin nan fa kamar kamus ne na larabci. Ka ciro hadisin Annabi wai zaka ba da reference sai a duba lisan al-arab. Albani sai kaji jahili, a maimakon ya ce mana Bukhari ko Muslim sai ya ce mana lisan al-arab. To irin nan yana daga cikin maganganun da za a ce yana da kaushi, babban malami ya ce masa jahili. Yace to ba ruwansa tunda da ya jahilci sunna, inda duk ya rubuta littattafan duniya, inda ya jahilci sunnar baban Kasim ai jahili ne. Al ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilaf safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Kuma yana da abin da ake kira jara'a ilmiya. Abin da ake nufi jara'a ilmiya, ya yadda ko shi kaɗai ne ya fara faɗin ra'ayi inda duk zamanin nan ba mai wannan ra'ayin, amma ya san yana da wani magabaci cikin sahabbai ko tabi'ai, to sai ya tabbatar da wannan. Gaskiya za a iya cewa shine mujaddidin ilimin hadisi a wannan karnin. Waɗanda duk aka samu to sun taimaka masa ne, amma dai rubutu ɗin a fito da hadisi a sarari, a yi kira zuwa ga sunna a sarari, aƙida da hadisi a haɗe, to Nasiruddin Albani kam sai ka laluba. Su Sheikh bin Baz, Ubangiji ta'ala ya ba su tarin ilimi ta fannoni da dama ne, wanda ba za ka iya keɓance wani ɓangare guda ba ka ce shi ne sashin su ko fagen su. Sun shiga wurare da dama, amma in aka koma tsantsar hadisi to su kansu suna sallama Sheikh Nasiruddin Albani. Tare da cewa Sheikh bin Baz wato ba ƙaramin abin nan ba ne ba, galibi shi ko malamai sukan ce wato tawadu'un sai yasa ma ba a fa'idantuwa da ilimin sa sosai. Yanzu yanzu ne sai kai fatawa kawai sai dai ce maka qala Allah ta'ala kaza wa qala rasul kaza, yana tsantsanin ya faɗi magana ta karan kansa kai tsaye bayan kuma yana da ita.
Kuma shine mutumin da za ku zauna da shi shekara 5 ka je na istishhadi da ayoyin Qur'ani, lokaci ɗaya mas'ala ya tara ayoyi 10, 15, kowace ka ja karanta ko tari ba zai ba wajen jawo ta. Gashi ko makaho baya gani, gashi makaho baya gani, amma ko tari ba zai ba wajen jawo ta, yadda ya jawo ta haka zaka ji ta tafi. Kuma ita maka references kan mai ido ka je ka duba. To gaskiya daga cikin manya-manyan malamai na wannan karni da muke ciki, idan na ce wannan karni ina nufin karni na miladiyya, karni na 20 ɗin nan. A gaskiya Sheikh Nasiruddin Albani yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi fice a wannan karnin, musamman a duniyar ilimin hadisi. In ka haɗa su da su Abdulrahman Al-Yamani Al-Muallimi da su Ahmad Shakir, to waɗannan ba kamar su gaskiya. Kuma Allah ya sa da suka zanto suna ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a. Sai wani na hudun su wanda bijimi na ilimin hadisi amma sai fito a hannun hagu, shine Zahid al-Kausari a ƙasar India. Ya mutu to amma wato ya dasa barna a cikin ilimin hadisi sosai da sosai, yana da ilimin sosai. Wato cikin hikimar Allah, kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa cikin littattafansa, idan Allah ya tashi rusa ƙarya baya rusa ta tana jaririya, sai ta girma ta kai wani matsayin da an sallama mata, sai Ubangiji ya rusa ta don ya nuna ita sunanta ƙarya. Amma Allah baya rusa ta tana jaririya, sai ta kai wani matsayin da ba wanda ya sai lakace mata hanci, sai gaskiya ta zo ta lakace mata hanci. A daidai lokacin Zahid al-Kausari kam ya fitini jama'a da dama, duniyar sunna ta kasa ba shi ansa kan rubuce-rubucen da yake yi. Bijimi ne ba na wasa ba a cikin ilimin hadisi. Sai kawai Allah ya kunno da Abdurrahman al-Muallimi al-Yamani a ƙasar Yaman. Dan shi tsayar Kausari har idan ya fara zagi tun daga na baya-baya irin su Ibn Hajar su wane ne, har sai ya dangana da Abu Huraira. Shi in dai ka kawo hadisi ba shi abu ne ba, in dai ka kawo hadisi da ya saba wa fatawar mazhabar Hanafiya to sai ya za'ifantar da hadisin duk bala'i. Ko ta yaya sai ya za'ifantar da hadisin. In ya ki za'ifantuwa ta ko ina sai ya masa tawili, yace wannan hadisi laysa ala zahirihi. Amma in ba haka ba abu ne mai sauƙi ya raunana maka shi. Zai iya samun rawi a cikin hadisi a ce sunansa Muhammad ibn Isma'il misali. Muhammad ibn Ismail ɗin nan ya kasance akwai mutane guda biyu masu wannan sunan, ɗaya daga cikin su da'ifi ne ba a karɓan hadisin sa, ɗaya daga cikin su sahihi ne ana karɓa. To ya zanto wannan hadisin wanda sahihin ne ya rawaito, shi kuma yana son ya da'ifantar da shi, to sai ya kafa maka hujja cewa wancan da'ifin ne ya rawaito ba wancan ba. Ya kawo tarihi, ya kawo tarihin marwaita hadisin, yayi magana, ya baka reference, yayi magana, yayi can, yayi can, ya buga tafi. Khatib al-Baghdadi a cikin littafinsa Tarihu Baghdad sai kawo kissar Abu Hanifa, yayi magana akan tarihin rayuwarsa da kuma cewa bajimi na ilimin fiqihu, yace amma a fannin hadisi Abu Hanifa da'ifi ne. Wannan magana ta konawa Kausari zai a ce Abu Hanifa da'ifi, kuma ba da kama fa sai da ya ta kawo maganganun malamai da sanadi da suka yi magana akan Abu Hanifa, kasancewarsa dai wato ba ya da zurfi a ɓangaren ilimin hadisi. To sai Khatib al-Baghdadi ya gabata tun wajen karni na huɗu ko na biyar kenan, na manta da tahdid. Amma Kausari ya zo a wannan karnin yayi kata kata da shi, yace Ta'anibul Khatib, yayi littafi mai suna Ta'anibul Khatib, wato ko yin kashedi ko lakace hanci ga Khatib al-Baghdadi dangane da maganganun da yayi game da Abu Hanifa Nu'man. Ya kawo maganganu, ya ta kawo hadisai da sanadai, yana yin bayani akan sa irin yadda ya ga dama, wanda kai da baka da ilimin hadisi dole ka sallama. Sai Abdurrahman al-Yamani ya zo ga wannan littafin sai ya mayar masa da martani. Sai ya fara yin wani littafi dan ƙarami mai suna At-Tali'a. Ka san At-Tali'a a larabce wato irin zaratan sojojin nan da ake tura su su tsokano fada, sauran rundunar tana nan. Kai ka ɗauka cewa idan ka ji wani gurnani kamar su kenan, kanka gani sanna baya, to su ne at-tali'a, su wani gurnani su dawo. Daga baya sai zo at-tankil bima fi ta'nibil kausari min al-abatil, Duk sanadin da ya kawo ya da'ifanta shi, sai ya ce to wannan wani da kace shine wani shine wani ka da'ifanta hadisi da shi ba shi ba ne ba, wannan marwayacin shine wani, ya rayu a gari kaza, ɗalibansa shine kaza, malamansa su ne kaza, ga irin kaza, ga auren da ya ko ma in ya gama har matan da ya aura masa ya faɗa. Ya ɗauki komai yayi ta yin shi filla filla tun daga farkon littafin har ƙarshe. Bayan ya gama da shi a ilimin hadisi, ya gama da shi a ilimin fiqhu, sai zo ce kuma kai kausari ma baka da aqida. Sai a sanye wani mulhaq a ƙarshe, alqa'id ila tasahih al-aqaid. Ana karanta ba a iya bacci wannan littafin. To waɗannan idan ka hada da su Sheikh Nasiruddin Albani, zaka iya cewa Ubangiji ta'ala yayi wa wannan karni wato albarka ta hanyar wannan fatawoyi. Ko a cikin ƙasar ƙasar da darussa na Sheikh Nasiruddin Albani zaka hada ƙasar sama da 10,000. Wani 10,000? Akwai littattafan da ya sauke su a ƙasar, irin su a targhib wa tarhib na Imam al-Munziri da waɗansu littattafai da dama. Ga fatawoyi duk inda ya je kawai wato ana ɗaukan shi a matsayin wata jami'a ta zo, mutane ba sa barin shi suke. Idan aka ce zai zo Madina, zuwan da yayi na ƙarshe a Madina shine shekara ta 1989, 1989 kenan, zuwansa da yayi na ƙarshe a Madina. Wato ɗalibai suna son saduwa da shi, malamai suna son saduwa da shi, sai aka kasa lokacin ganawa da malamai da munakasha da suka yi ta ilimi dan rubuce-rubucensa da ya waɗansu lokaci da dama sun daɗe ba su razu da shi ba, suna da cewa a kai, ya ba su dama aka yi wannan zaman, an yi ƙasar ƙasar a kansa. Ina jin Malam Abdulkadir yana da irin wannan ƙasar ƙasar din. Sannan kuma aka ware lokaci na zama da ɗalibai yan kusa ku ba mu, daga baya zuwa aka zo aka zo shi ma daban, duk inda ya je haka ne kawai. Yanzu haka yana nan da rai, ya yi hijira daban-daban. Hijira ta farko kun gani daga Albania zuwa ga Sham, sannan kuma ya sake yin hijira zuwa ga Lebanon, sannan ya sake yin hijira zuwa ga Sham karo na biyu, sannan kuma ya zo Madina, sannan ya sake koma Sham, sannan daga ƙarshe ya sake yin hijira ta ƙarshe, yanzu yana Jordan. Yanzu girma ya zo masa, kuma yana fama da wani ciwon kafa da yana fama da shi, kusan baya iya rubuce-rubucensa kamar da, kuma yanzu kusan ma ya rufe saduwa da mutane in ba ɗalibansa ba na kurkusa, saboda ya manyanta. Akwai littattafan da ya fara siyo sama da shekara 20, yana so kafin ya mutu alal kalli ya kammala su, ko da bayan mutuwarsa ne a buga su. A taƙaice wannan shine Sheikh Nasiruddin Albani. Wallahi ban sani ba ko yana jin turanci, ban sani ba. Yanzu za mu shiga cikin littafin kai tsaye bayan wannan yar muqaddima. Wannan littafi na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam an buga shi bugawa ɗaya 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 sama da 10. Akwai bugawa da aka yi ta shari'a da yarjewar mai littafin, akwai bugawa buge-buge da aka yi ba ta shari'a ba, ba bisa ka'idar mai littafin ba, sama da 17 ma bugawa da aka wa littafin. Da haka ga ka'ida za ga idan an yi littafi a muƙaddimar farko ta littafin kenan, in ya ƙare za a sake bugawa, sai mai littafi ya sake muƙaddima ta biyu, kila ko wani ƙarin bayani da zai ƙara a cikin littafin don ya bugo a sabuwar buga a new edition din littafin. To haka haka Nasiruddin Albani ta yi. Don haka duk muƙaddimomin littafin za mu ƙetare su, mu je kai tsaye zuwa muƙaddima ta farkon littafin. Kuma littafin da za mu yi amfani da shi shine bugonsa na ƙarshen nan da aka yi na baya-bayan nan, wanda wata maɗaba da ake kira Maktabatul Ma'arif a birnin Riyadh ta buga shi. Dan wannan bugawar ta ƙarshe ita ce shi Sheikh Nasiruddin Albani ya ɗauka a matsayin bugawar da ta zanto nasika ga dukkan bugon da aka yi wa littafin kafinta. Saboda bugawar da aka yi ta farko da ta nawa da ta nawa da ta nawa an ha'ince shi sau da dama a cikin littafin. In muna karantawa kuna da bugon da za ku yi ta ganin bambanci cikin abin da nake karantawa da naku. Saboda abokinsa na da, wato Zuhair Shawish, wanda yake da matsabar Al-Maktabul Islami, ya ha'inci Sheikh Nasiruddin Albani a wurare da dama, wanda yayi bayanin sa a wannan muqaddimar ta wannan sabon bugun. Sai dai baya cikin tsarin mu mu karanta ta, kawai za mu je kan muqaddimar da ta littafin kai tsaye. Wannan buga ta wannan sabon bugo, kamar dai da littafin ke hannuna, ita ce wadda aka buga a 1991, wato 1411 kuma bayan hijira kenan. Dan haka duk wanda yake ta kafin wannan ta kaza kaza, wannan duk tashi mansuka ce, sai dai bi mu a hankali ya dan fa'idanta kawai. Da haka in wanda yake hannuna ne irin nawa din, shafi na 35 kenan zaka buɗo, inda ya ce muqaddimatul kitabi al-ula, muqaddimatul kitabi al-ula.
Alhamdulillahi allazi farada as-salata ala ibadi wa amarahum bi iqamatiha wa husni ada'iha wa 'allaqa an-najaha wal falaha bil khushu'i fiha wa ja'alaha furqanan بين الإيمان والكفر وناهية عن الفحشاء والمنكر. Yace alhamdulillahi allazi farada salata ala ibadi, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya wajabta sallah akan bayinsa, wa amarahum bi iqamatiha wa husni ada'iha, ya umarce su da tsayar da sallah din da kuma kyakkyawan bayar da ita da kyautata bayar da ita. Wa allaka najaha wal falaha, Ubangiji ya ratayar da kuɓuta da rabauta bil khushu'i fiha, ta hanyar jin tsoro a cikinta. Yace qad afla al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ubangiji ya ratayar da kuɓuta ga wanda ya ji tsoro cikin sallah, ga wanda ya wanzar da khushu'i cikin sallah. Waja'alaha furqanan bainal imani wal kufr, kuma Ubangiji ya sanya ta ita sallah ta zanto ita ce raba gardama tsakanin imani da kafirci. Wa nahiyatan anil fahsha'i wal munkar, kuma sanya ta ta zanto mai hani daga aikata alfasha, mai hani daga aikata munkari, kamar da Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Abinda ake nufi, yin ta daidai na taimakawa mutum wajen rage alfasha, na taimakawa mutum wajen nisantar munkari. Amma ba ana nufin cewa in har kaga kana aikata alfasha, kaga kana aikata munkari, to sallar ka bata yi ba, ba haka ake nufi ba. Yin ta daidai dai na taimakawa mutum ya rage alfasha, ya rage munkari. Abin da yasa muka ce haka, idan muka ce yin ta daidai na nuna sai ka nisanci dukkan alfasha, ka nisanci dukkan munkari, wannan zai wahala domin kai ba masumi ba ne ba. Da haka Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi ya ce ya ibadi innakum tukhti'una bil laili wan nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Kun gane ko? Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu annabi Muhammad, al-mukhatab bi qawlihi, wanda aka yi masa magana da faɗin Allah ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun saukar maka da zikiri shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani. Cikon ayar ma nuzila ilaihim, kai musu bayanin abin da aka saukar musu, wala'allahum yatafakkarun, domin su zanto masu tuntuntuni cikin ni'imar Allah. Faqama sallallahu alaihi wa sallama bi hadhihi alwazifa, da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsaye da wannan aiki da aka ɗora masa, wannan nauyi. Lafazin alwazifa yana nufin aiki ko nauyi da aka ɗora wa mutum. Haqqal qiyam, matuƙar tsayewa. Wa kanat as-salatu min a'zami ma bayyanahu lin-nas, sallah ta kasance tana cikin mafi girman abin da annabi ya bayyana wa mutane, domin bayaninsa mafi girma shine na tauhidi, bayanin da yake bi masa shine sallah, shine tana cikin mafi girman abin da ya bayyana ga mutane, kaulan wa fi'lan, a magance da kuma aikace. A magance ya kwadaitar da yinta da yadda za a yi ta, a aikace ya kwadaitar da yinta da yadda za a yi ta. Hatta innahu salla marratan alal minbar, har wata rana annabi ya salla akan minbari, ya qumu alaihi wa yarka, zai tsaya akan minbari din ya kuma yi ruku'i akan minbari. Thumma qala lahum, sannan ya ce da sahabbai, inna ma sana'atu hadha, ku sani dai na aikata haka, lita'atammu bi, domin ku kwaikwaye ni, wa lita'allamu salati, domin ku sani irin sallata, domin ku yi koyi da ni kuma kwaikwayi irin sallata. Wa lita'allamu fi'li mudari'i ne dakhalahu lamu ta'lil, asluhu litata'allamu, saboda dukkan fi'ili mudari'i wanda ya fara da ta guda biyu ya halatta shafe ɗaya a bar ɗaya. A maimakon ka ce litata'allamu sai ka ce lita'allamu, litatazakkaru sai ka ce litazakkaru, litatafakkaru sai ka ce litafakkaru. Shine Ibnu Malik ke cewa wa ma bita ainubtidi kad yuktasar fihi alata ka tabayyana al-ibar. Duk abin da yake farawa da ta biyu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da Imam Ahmad suka ruwaito shi.
Wa bashara man sallaha ka salatihi anna lahu inda Allahi ahadan. Annabi yayi bushara, albishir ga wanda ya sallaci sallah kamar irin tasa, cewa anna lahu inda Allahi ahadan, lalle yana da wani alkawali na musamman a wajen Allah, an yudkhilahu aljanna, zai shigar da shi aljanna. Ai rabo ne ba mai kauri ba, matakar kayi sallah irin ta annabi, a farilla ne, a nafila ne, a sallan gawa ne, a qiyamul layl ne, matukar kayi ƙoƙarin koyi da annabi a cikin dukkan abin da yake sunan shi sallah, alƙawalin da ke tsakaninka da Allah shine ya shigar da kai aljanna. Ai wannan kadai ya isa ya sa mu tsaya mu dukufa akan wannan littafin, mu ga yaya annabin yayi sallar, dan mu yi ƙoƙarin dabbakawa. Fakala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsu salawatin iftaradahunna Allahu azza wa jalla, akwai salloli guda biyar da Ubangiji ta'ala ya wajabta su. Man ahsana wudu'ahunna, wanda duk ya kyautata alwalansu, wa sallahunna liwaqtihinna, ya sallace su a lokacin su, wa atamma ruku'ahunna wa sujudahunna, ya cika ruku'insu da sujadansu, wa khushu'ahunna da khushu'insu. Khushu'i waɗansu suna fassara shi da tsoro, waɗansu suna fassara shi da kaskantar da kai. To dai da kaskantar da kai da tsoro din suna da alaka da juna, dan kana kaskantar da kai ne ga abin da kake jin tsoro, ga abin da kake ganin girman sa. Duk wanda ya tsayar da sallah bisa ga wannan tsari, yadda ruku'in yake, yadda sujuda take, yadda khushu'in yake, duk bayanin zai zo nan gaba a littafin. Wanda duk wannan, kana lahu ala Allahi ahadun an yaghfira lahu, yana da alkawali na musamman a wurin Allah ya gafarta masa, cewa zai gafarta mashi. Wa man lam yaf'al, wanda kuma bai yi hakan ba fa, yayi sallah ba ruku'i cikakke, ba sujada cikakke, Allahu akbar, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahu akbar, kamar an koro shi, falaysa lahu ala Allahi ahadun, to wannan ba ya da wani alkawali a wurin Allah cewa zai masa gafara. In sha'a ghafara lahu, in Allah ya ga dama sai ya gafarta mishi, tunda dai sallah wato ɗaya ba ta cikin tauhidi, ita ba ita ce bayan kalmar shahada take. In kalmar shahada ta tabbata, musulunci ya samu. Wa in sha'a azabahu, in ko ya ga dama ya masa azaba saboda ya wulaƙanta sallah, amma dai ƙarshe mako masa shine aljanna in ya mutu da tauhidi. Wannan hadisin yana cikin hadisan da ake kafa hujja da shi kan cewa tariku salati baya kafirta. Kun gane ko? Kuma hadisi ne ingantacce, a bayaninsa zai zo ina jin nan gaba. Hadisi ne sahihi, sama da malamai da dama sun inganta shi, wato malamai da dama kai sun inganta shi. Albani ya yi takarijin sa cikin sahihi Abu Dawud. Saboda shahid a cikin hadisin da ya ce wanda ya tsayar da sallah yadda ake buƙata yana da alkawali Allah zai masa gafara, wanda ko bai yi haka ba fa ba ya da wani alkawali. Yanzu ya rage na idan Allah ya ga dama ya masa azaba gobe kiyama saboda wulakantar da sallah, in ya ga dama fa ya gafarta mishi. To tunda zai gafarta mishi, a kaga barin sallah baya bai zama kafirci ba kenan, domin da ya kai kafirci ya kai shirka kenan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Wannan dai yana daga cikin madogarar sai Imam Malik kan cewa tariku salati baya kafirta sai in yayi jayayyar wajibcin ta ne to ya kafirta, amma barin ta kawai bai zama kafiri ba. Duk da cewa sun ce in bai yi ba har lokacin sallah ya fita ana cewa tashi kai yaki, to ai ya kashe shi, amma in kashe shi haddi ne ba wai kafirta yi ba, za a yi masa sallah a kai shi makabartan musulmai, kawai an lallasa shi ne, horo ne dan kar wani nan gaba ya yin sallah. Ba kamar su mazhabin Imam Ahmad da suke ganin cewa tariku salatu su suna ganin kafiri ne. Kun gane ku? To dai wannan hadisin hujja ne kan cewa tariku salati ba kafiri ba ne. Wa ala alihi wa sahbihi al-atqiya al-barara, wannan ya zama atafi ne akan me? Akan wassalatu wassalamu da ya gabata. Kuma tsira da aminci ya ƙara tabbata bisa ga alayensa wa sahabihi da sahabbansa. Al-atqiya jam'i ne na taqi, al-barara jam'i ne na albarru. Al-atqiya masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokinsa, albarara masu da'a ga Allah kenan. Allazina nakalu ilaina ibadatahu sallallahu alaihi wasallam, wanda iyalan gidansa da sahabbansa su suka ciro mana yadda annabi ya sallah, yadda ya dukkan ibadarsa. In ba dan iyalan gidansa ba da sahabbansa ba inda za a yi musan menene ba ibada. Daga nan zaka gane jahilci da bata na wanda yake zargin zurriyar gidan annabi din, ko wanda yake zargin sahabban annabi din. Asali ya rusa addininsa bai sani ba, ba gidaje. Dan ta ina zai koyi sallah, ta ina zai qur'anin da yake takama wa ya kawo masa shi? Ta hanyar sahabbai ya zo masa, su suka haddace, su suka tara.
Har ya zo masa. To yadda suka haddato Qur'anin su suka haddato hadisin. Baka cewa na yadda da wannan kuma wannan kuma yar bana so. Allazina naqalu ilaina ibadatahu sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka ciro mana ibadar annabi tsira da amincin tabbata gare shi, wa salatahu da sallarsa, wa aqwalahu wa af'alahu da maganganunsa da ayyukansa, wa ja'aluha wahdaha lahum mazhaban wa qudwa, suka mayar da ayyukan annabi kadai ya zanto shine mazhabin su, shine abin koyin su. Haka sahabbai suke gaba ɗaya, ba wanda yake da wata mazhaba. Mazhabin su shine me? Qala Allahu qala Rasulullahi, magana ta kare kawai. Yanzu kenan ya zama wajibi ni da kai mu bi mazhaba? In ka ce ya zama wajibi, sai mu ce akwai wajibi wanda aka wajabtawa yan ƙarshe ba a wajabtawa yan farko ba. Al'ummar ba ɗaya bace ba. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum. Annabin duk ba ɗaya ba ne ba. Abinda aka ce musu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sai suka fahimci ba mazhabi sai abin da annabi ya ce. Mu ma abin da aka ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sai muka kasa fahimta. Shine bambancin mu da su, amma duk saƙon ɗaya ne. Wa ala man haza hazwahum, tsira da aminci su tabbata akan wanda ya bi tako irin nasu, haza hazwahum ya bi tsari irin nasu, wa salaka sabilahum ya bi tafarkin su ila yawmiddin, har ya zuwa ranar ƙarshe. Domin bayan da za a yi ka zama shiryayye a yau sai in ka bi shiryen mutanen farko na da, sahabbai da tabi'ai. Abinda duk kai bai samo asali a rayuwar sahabbai da tabi'ai ba, to wannan abin ya zama bata da nassin Qur'ani. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda duk ya sabawa annabi kuma ya zo ya bi tafarki da ba na mummune ba. Su waye mummunan farko? Duk ya ayyuhal ladzina amanu da ta sauka ɗanyarta kafin ta bushe a kanwa ta sauka. Yanzu sai ka ce suka ce banda su. Ai inda za a ce akwai wani karni ɗaya su ne kaɗai ya ayyuhal ladzina amanu, banda su sauran karnin ba su zama ba. To tsakanin karni na farko da na biyu da na kaza da mu karni na 14 ko 15 a yau, su wane ne karnin da zai dace da ya ayyuhal ladzina amanu? Na sahabbai. Dan su ne ayat ta sauka suna nan, su ne suka sauka ga aya ta sauka ga dukiyoyi, ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Su ne suke hira a masallaci annabi na nan, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tabata a'malukum wa antum la tash'urun. Su ne za a tafi yaki, aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Su ne suka fita Badar za su fara yaƙi, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Su suka tafi aikin haji, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakafuhu bil ghaib faman itada ba'da zalika falahu azabun alim. Su ne suka yi kisan kai da juna, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Mu albarkacin su ne muka samu. Kafin kowa a ce masa ya ayyuhal ladzina amanu su ne. To kace ba ruwansu da kai, to kace ba ruwanka da su, ai ka zama shawaraki. In ba akwai abin da ya fi shawaraki ka zama shi. Wa ba'du fa inni lamma intahaytu min qira'ati kitabi salati min at-targhib wa at-tarhib lil Hafiz al-Munziri rahimahullah. Albani ya ce bayan haka ni yayin da na kammala karanta littafin sallah a cikin littafin at-targhib wa tarhib, babin da yake magana kan sallah, wannan littafi na Hafiz al-Munziri, yayin da na kammala karatunsa wa tadrisihi ala ba'd ikhwanina, na kammala karantar da shi a bisa ga wani sashin ƴan uwanmu as-salafiyina masu bin wato abin tsarin magabata. Idan an ce salaf magabata, as-salafu salih magabata na gari. Idan an ce salafi mai bin tafarkin magabata, wanda bai yarda da tafarkin yan ƙarshe ba, dan ƙarshe a nan bid'a ta zo, amma a farko a nan sunna take. Su ne aka ce alaikum bi sunnati, kuma su ne daidai lokacin da bid'a bata zo ba aka ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara. A lokacin mamaki suke, wani saɓani za a samu kuma yanzu ne zai kaucewa sunna. Amma annabi tunda an sanar da shi za a yi saɓani ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara, wanda duk Allah ya ba rayuwa mai tsawo zai ga saɓani mai yawa. Dan haka sai ba su maganin saɓani shine mai fa alaikum bi sunnati Wa sunnatul khulafa'ir rashidina wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin. Sai aka ba su magani tun kafin abin ya faru. Ka ganin gurin ba Albani ba za ka taba jin ya ce ɗalibi na wane ba, almajiri na wane, kawai sai ya ce wa tadrisihi ala ba'd ikhwanina, waɗansu ƴan uwa, waɗansu ƴan uwanmu. Daga cikin ɗalibansa akwai wani Ali Hassan Abdulhamid, saurayi ne, Albani ya haife shi amma bai jika da shi ba. Na gan shi a Madina mun sadu wata rana, saurayi ne shekaru 30 da ƴan kaɗan, yana nan da littattafai sama da 10. Shi ma ilimin hadisi ya kwankwada a wurin Sheikh Nasiruddin Albani, matashi yana cikin gajiyarsa. Amma zaka ji Albani na cewa wata rana da waye ya masa raddi ya ce to yanzu mu manya manya mun riga mun manyanta, ba ni ma da lokacin da zan ce in ba irin wannan ansa, sai dai mu haɗa shi da irin abokanan mu su Ali Hassan. Wallahi ya haife shi, ya haife shi in ma bai jika da shi ba, alal akalli ka ce ya haife shi, amma jika da shi ma ba mamaki yayi. Eh to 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 saura minti 5 sai ina lura da abubuwa. Yace yayin da na kammala karantar da wannan littafi a bisa ga ƴan uwanmu as-salafiyina, wa zalika munzu arba'i sinina, sama da shekaru 4 da suka wuce, tabayyana lana jami'an malin salati min al-manzilati wal makana. Ya bayyana gare mu a sarari irin abin da sallah take da shi na matsayi, min al-manzilati na matsayi, wal makana da dai matsayi, da al-manzila da al-makana duk ɗaya ne, fil Islami cikin musulunci. Wa maliman aqamaha wa ahsana ada'aha min al-ajri, sannan ya bayyana gare mu irin abin da yake tabbata ga wanda ya tsayar da sallah, wa ahsana ada'aha, ya kyautata sauke nauyin bayar da ita, min al-ajri, irin abin da zai tabbata gare shi na lada, wal fadli da falala, wal ikrami da karamci. Wa anna zalika yakhtalifu ziyadatan wa naqsan binisbati qurbiha aw bu'diha min salati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan falalan da karamci da zai tabbata ga wanda ya tsayar da sallah yakhtalifu, yana shan bamban, ziyadatan wa nuqsan, ko dai falala da karamcin su karu ko kuma su ragu. Me zai haifar da raguwar ko karuwa? Bi nisbati qurbiha, dangane da kusancin ita sallah din, aw bu'diha, ko ne santar ta, min salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da sallar annabi. In sallah ta fi kusa da sallar annabi, falalarta da ladanta sai ya karu. In ta yi nesa da sallar annabi, sai falalan da ladan ya ragu. Har aje yana raguwa, sallar tana ƙara nisa, tana ƙara nisa da sallar annabi, har a zo ba lada. Tana ƙara kusanta, tana ƙara kusanta, har a samu cikakken lada. Kama ashara ila zalika bi qawlihi, kamar yadda annabin yayi ishara ga hakan a cikin maganarsa da ya ce innal abda la yusalli salata, yaso da dama bawa zai iya sallatan sallah, ma yuktabu lahu minha illa ushruha, ba abin da za a rubuta masa sai ushirinta, kashi 1 bisa 10. Kai kayi cikakkiyar sallah sai a baka lada kashi 1 bisa 10. Tis'uha, ko kashi 1 bisa 9, a kasa ta tara a bayar da ɗaya. Sumunuha, ko kashi 1 bisa 8. Subu'aha, bakwai cikin kashi 1 cikin 7. Sudusuha, 1 bisa 6. Khumsuha, 1 bisa 5. Rubu'uha, 1 bisa 4. Sulusuha, 1 bisa 3. Nisfuha, ko rabin lada. Wannan gwargwadon kusantar ta ko ne santar ta, gwargwadon yadda wannan ladan zai bambanta. Kaga wani zai iya zuwa kenan a bashi lada bisa goma, bisa goma goma, cikakkiyar lada 10. Wani zuwa a bashi 1 cikin 10, wani 1 cikin 9, wani kaza, har a ragu haka, wani a bashi rabi. Wannan gwargwadon yadda mutum ya yi sallar kamar yadda annabi ya ce ko kuma ya nisance ta, gwargwadon yadda za a fara bambancin sakamako. Wannan hadisi yana nan, hadisi ne ingantacce, rawahu Ibn al-Mubarak fi Zuhd. Abdullah ibn al-Mubarak ya rawaito shi a cikin littafin Zuhd wa Abu Dawud wa Nasa'i bi sanadin jayyid. An gane ko? ولذلك فإني نبهت الإخوان إلى أنه لا يمكننا أداؤها حق الأداء. Albani ce don haka na faɗakar da yan uwa cewa baya yiwa mu iya bayar da sallah hakikanin bayar da ita a tsarin da ya kamata, au qariban minhu, ko kusa da hakikanin bayar da ita din, illa idza alimna sifata salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mufassalatan, sai fa in mun san sallar annabi filla filla yayi ta, wa ma fiha min wajibatin, mun gane abin da ke cikin sallar annabi na wajibai, wa adab da ladabbai, wa hay'at da kamannin sallar, wa adiyatin wa azkar da addu'o'i da zikirai. Thumma harisna ala tatbiqi zalika, sannan ya zanto harasna mun kwadaitu ala tatbiqi zalika bisa ga aiwatar da hakan amaliyan a aikace, mu san abin a ilmance, mu aikata abin a aikace. Fahina idhin narju an takuna salatuna tanhana anil fahsha'i wal munkar. A irin wannan lokacin ne za mu yi tsammani Mu yi fatan sallan mu ta hana mu alfasha, ta hana mu munkari. Wa an yuktaba lana ma warada fiha min as-sawabi wal ajr. A lokacin za mu yi fatan a rubuta mana ma warada fiha, irin duk abin da ya gangaro fiha cikin lamarin sallah din, min al-ajri na lada, min as-sawabi na sakamako, wal ajri da lada. Walamma kana ma'rifatu zalika ala tafsil, yayin da ya kasance gane hakan a rarrabe filla filla ya ta'azzaru ala aksarin nas, abu ne da zai yi wahala bisa ga mafiya yawan mutane, hatta ala kasirin min ulama, har ma da yawa daga cikin malamai ba za su iya baka sallar annabi filla filla ba, dan za su ɗauko maka ne daga cikin fiqhun malikiya ko na shafi'iyya ko na hanbaliya ko na Hanafiya. To a nan gurin ko sa iya samun wani abin da aka gina bisa ga hadisi da'ifi, kaga ba annabi yayi shi ba. Sa iya samun abin da aka gina a hadisi mawdu'i, sa iya samun abin da kiyasi ne ko ijtihadi. A nan gurin ya zama na annabi kenan. To yin sallar annabi filla filla abu ne da zai yawa, zai wahala akan mafiya yawan mutane, har ma da yawa daga cikin malamai. Yayin da abin ya zama haka, saboda me ya zama hakan? Litaqayyudihim bi mazhabin muayyan, saboda sun kayyade kansu, sun dabaibaye kansu da wani mazhabi ɗaya. Wa qad alima kullu mustagilin bi khidmati sunnati al-mutahhara, dukkan wanda yake shagalta, yake ya shagaltu da yawa sunnar annabi hidima, jam'an wa tafaqquhan, wajen tara ta da fahimtar abin da ke cikin ta, ya san cewa anna fi kulli mazhabin min al-mazahibi sunanan, kowane mazhabi cikin mazhabobin nan sai ka samu akwai waɗansu sunnoni la tujad fil mazahib al-ukhra, wanda babu a sauran wani mazhabin. Wa fiha jami'iha, kuma in ka tattara mazhabobin gaba ɗaya zaka samu a cikin su akwai ma la yasihu nisbatuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, irin abin da bai inganta ma a jingina annabi shi, min al-aqwali na maganganu, wal af'ali da ayyuka. Wa aktharu ma yujadu zalika fi kutubil mutaakhirina, kuma yaso da dama akan samu hakan a littafin mawallafa na ƙarshe. Idan sun ce mawallafan ƙarshe, kusan tun daga karni na biyar ko na shida zuwa abin da ya zo har yanzu, dan ana kiransu mutaakhiruna. Wa kathiran ma narahum yajzimuna bi azwi zalika ila annabi sallallahu alaihi wasallam, yaso da dama sai muga kawai sun yanke magana, sun jingina ta kawai su ce annabi ya ce, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala sayyidina rasulullahi, kuma hadisi na zaifi. ولذلك وضع علماء الحديث جزاهم الله خيرا على بعض ما اشتهر منها كتب التخريجات. To dan haka malaman hadisi, Allah saka musu alkhairi, sai suka zaɓi irin wannan littattafan na fiqhu, sai suka yi musu kutubut takharijat. Abinda ake nufi da takharij shine idan malamin fiqhu ya zo ya ce ga hukunci kaza, annabi ya ce kaza, ba tare da ya faɗi hadisin Bukhari ya rawaito shi ko kaza rawaito shi ba, sai malamin hadisi zai ce to wannan hadisin da ya faɗa yana cikin Bukhari babi na kaza, Muslim babi na kaza, Tirmidhi, Abu Dawud babi na kaza, ko cikin Musnad, ko cikin Mujam, ko cikin kaza, kuma hadisi ne sahihi ko hadisi ne da'ifi. To sai duk suka yi wa waɗansu daga cikin littattafan fiqhu hidima a irin wannan tsarin. Kun gane ai? To wannan suna ake kira me? Kutubu takharijat. Wannan za su sa kanka ya waye. Idan ka ɗauki Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali, ka ɗauki takharij ɗin da aka yi masa wanda muka kammala maganar sa ɗazu na Zainuddin Al-Iraqi, zaka fahimci haka. Shi kawai Ghazali sai zo da littafi ce ya zo hadisi ce qala Rasulullahi, kuma sai ka samu hadisi ne mawdu'i, ƙarya aka wa annabi, amma ya ce kawai annabi ya ce, ya ƙyale ka cikin dimuwa. Allati tubayyinu hala kulli hadisin, su kutubu takharijat su ne suke bayyana halin kowane hadisi, mimma warada fiha min sihhatin aw da'afin aw wada'in, na dukkan abin da ya zo cikin su a ciki na hadisi ingantacce ko da'ifi ko kuma mawdu'i. Ka kitabil inayatu bi ma'rifati ahadith al-hidayah, akwai littafi da wannan sunan, al-inaya bi ma'rifati ahadith al-hidayah, wa turuqul wasa'il fi takhrij ahadith khulasati ad-dalail, akwai littafi da wannan sunan. Dukkanin su kilahuma li Sheikh Abdul Qadir ibn Muhammad al-Qurashi al-Hanafi. Wannan suna cikin kutubu takharijat. Wa nasbur raya li ahadith al-hidayah, kamar littafin nasbur raya li ahadith al-hidayah lil Hafiz Az-Zaila'i, na Imam al-Hafiz Az-Zaila'i, wannan ma dan Hanafiya ne. Wa mukhtasaruhu, da ikhtisarin sa da aka yi nawa, lil Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Wa talkhis al-habir fi takhrij ahadith ar-Rafi'i al-Kabir, wannan kuma nawa ne? Lahu, na Ibn Hajar aidan kuma dai. Wa ghairiha, da wanin su, mimma yatul kalamu bi iradiha, daga cikin irin littattafan da in muka ce za mu kawo su sai magana ta yi tsawo wajen koro maka su. Yanzu irin wannan hadisan, wannan littattafan, sai ka samu malami ya cika duniya da wa'azi da faɗakarwa, ba ko ɗaya a cikin ɗakinsa na irin wannan. To da mai zaka tace hadisin da zaka faɗa? Dan kusan in an ce hadisi ko da'ifi, ga wanda suka riga mu, ga littattafan da suka bi wannan littattafan fiqhun suka yi musu hidima, sahihi su ce sahihi, da'ifi su ce da'ifi, kuma su faɗi hujja.
Irin su ake karantawa sai a zo a ce da'ifi ne. Ba wai kawai mutum ne zai sha ruwa ya koshe, ya sha ruwan sanyi ko ya sha zoɓaro da ya zo ce hadisi kaza da'ifi har kawai da molanka, ba haka ake ba. Wannan littattafan ake bi a hana ido bacci, kuma suna nan ka saya. Aqulu lamma kana ma'rifatu zalika ala tafsili yata'azzaru ala aktsar an-nas, tunda hakan zai wahala ga mafiya yawan mutane, allaftu lahum hadha al-kitaba, sai na wallafa musu wannan littafi. Sanin sallah dalla dalla zai wahala ga dukkan mutane, tunda ko dai ka karanta fiqhun malikiya ko na shafi'iyya ko wani fiqhun daban, wanda da dama za ka ga abin da aka gina kan hadisi da'ifi ko kan ijtihadi wanda ba ma hadisin, ga kuma hadisi ya inganta da kishiyar abin da aka tabbatar. To kaga a ce ka tato da kanka zai maka wahala. To tunda haka ne sai na wallafa wannan littafi li yata'allamu kayfiyata salatin nabi, dan mutane su kwaikwayi irin tsarin yadda annabi ya salla, fa ya hata bi hadihi, su shiri da shiriyarsa, rajiyan min al-maula subhanahu wa ta'ala ma wa'adana bihi ala lisan nabihi sallallahu alaihi wasallam. Ina mai fatan in dace a wurin Allah irin abin da Allah din ya mana alkawari ta harshen annabi, da ya ce me, da ya ce man da ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, wanda da yake kirayi mutane zuwa ga shari'a, abin da zai kasance gare shi na lada shine kwatankwacin ladaddakin waɗanda suka bi shi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, hakan kuma ba zai sa a rage musu ladan su ba, a ba su nasu, shi kuma a bashi adadin nasu da aka ba su. Al hadith, wannan hadisi rawahu Muslim wa ghayruhu. To wannan shine ƙarshen wannan irin muqaddima, ko da yake bai je ƙarshen ta ba, zai zo sababu ta alifil kitab, me yasa ya wallafa littafin, zai magana akai, amma sai mu tsaya a nan, ya zanto shine digon dan baɗin mu, sai mako na gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.